CNSP tana gaba da rihe ma'aikatar CNPC, wato ma'aikatar da ta shahara wajen zaƙulo da tono mai a ƙasar Jamhuriyar Nijar da tura shi zuwa wasu ƙasashe domin kasuwanci. A tun shekarun da suka gabata gwamnatin CNSP shekarun da suka gabata gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kulle yarjejeniya na gina kamfanin CNPC da wasu ressan kamfanin a cikin ƙasar, da zumar yin kasuwanci samu in samu a cikin ƙasar. Bayan zuwan gwamnatin CNSP ta dakatar da wannan wato yarjejeniya, ta kuma shimfiɗar da sababbin yarjejeniyoyi. Bayan takun saƙa da aka yi ta fama tsawon lokaci tsakanin ɓangarorin guda biyu, a halin yanzu gwamnatin ta ba da wa'adi, kuma wa'adin yana gab da cika na dakatar da aiki na ma'aikatar da CNPC. Kowa ya san yadda gwamnatin ta shimfiɗa sababbin ƙa'idoji da dokoki domin tafiyar da aiki a cikin ƙasar, sai dai kuma ma'aikatar CNPC ta yi wato taurin kai wajen bin umarni na sabuwar dokar da gwamnatin ƙasar ta shimfiɗa domin yin aiki a cikin ƙasa. Wannan wanda hakan yake ma gwamnatin ta CNSP kama da cewa an yi musu taurin kai ne ko kuma ana so a bijire ma doka a cikin ƙasa. Wannan ya sanya gwamnatin take gab da rihe ma'aikatar ga baki ɗaya da zuwa dogon lokaci, wato domin hutu. Duk da cewa an rihe ma'aikatar a kwanakin da suka gabata a wancan karin ba da umarnin gwamnatin CNSP ba, sai dai a wannan lokacin kuma gwamnatin ita ce take zummar rihe ma'aikatar ba don komai ba domin kin cika wasu ka'idoji da gwamnatin ta shimfiɗa kafin a ci gaba da aiki lami lafiya a cikin ƙasar, wanda kuma dokokin da gwamnatin ta shimfiɗa suna daga cikin shimfiɗar da adalci ga ma'aikatan da suke aiki a cikin ƙasar, musamman ma 'yan ainihin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda suka fito daga cikin ƙasar. Sai dai kuma ƙasar ta ce na tuntuna aka zarge ta da fifita wari da fifita da fifiko da nuna wariya ga ma'aikatan da suke 'yan ƙasa da kuma wanda suka zo daga wasu ƙasashe, wanda shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani a wata hira da ya da gidan talabijin ya bayyana makamancin abin da yake wakana. Wannan kuma yana ƙara nuni da cewa gwamnatin ƙasar ta shirya tsab domin ta yaƙi da duk wani zalunci da ake ma 'yan ƙasa, in ma ta hanyar gwamnati, in ma ta hanyar wasu kamfanonin ƙasashen waje wanda suke da matsuguni a ƙasar. A ɓangare ɗaya kuma wasu mutane suna gani yana da kyau gwamnatin ta shinkirta ɗauka wannan mataki ga ma'aikatar ta CNPC, musamman ma yadda ƙasar take buƙatar kuɗaɗen shiga domin tafiyar da aikin gwamnati da kuma aikin gina ƙasa a wannan lokaci, har ma da samun kuɗaɗen shiga wanda za a iya amfani da su wajen yaƙar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a cikin ƙasar, wanda mutane suke gani wannan yana da matuƙar muhimmanci a bar duk wasu hanyoyin da kuɗaɗe suke shigo ma ƙasar a buɗe domin ci gaba da samun kuɗaɗen shiga, saboda ƙasar tana buƙatar kuɗi ƙwarai da gaske, musamman ma a wannan lokaci da ake ciki. A ɓangare ɗaya kuma wasu mutane suna gani yana da kyau gwamnatin ta ɗauki wannan mataki, ko kuma mu kira shi da cewa ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, akan wasu ƙananan kamfanoni wanda suke ga suna da mahimmanci a ƙasar wanda ba su kai kamfanin CNPC ba. Wannan kuma zai ƙara tabbatar ma da duniya kan cewa matakan da gwamnatin ta shimfiɗa akan cewa dole ne a bi doka, to hakan zai ƙara zaburar da wanda suke ɗare-ɗare da bin dokoki da gwamnatin ta shimfiɗa a kamfanin. Idan ba kuma ce wasu kamfanoni daban-daban suna arhe a halin yanzu wanda za mu iya cewa ba sa aiki, musamman ma kamfanoni na haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, wato ɓangaren zinariya da kuma ɓangaren uranium, wanda duk wasu ma'aikatu ne wanda suka tafi dogon hutu sanadiyar takun sakar da aka shiga tsakanin uwayen gidan kamfanin da kuma gwamnatin ta CNSP, wanda tuntuni ta sanar da amshin lasisin haƙar ma'adanai na wannan kamfanonin gabaki ɗaya, wanda a halin yanzu kuma aiki ya kewayo ta kamfanin CNPC, kamfanin da aka shimfiɗa shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba don komai ba domin haƙo ma'adanai da yin domin haƙo ma'adini ko sinadari na mai a ƙarƙashin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da tace shi a cikin ƙasa, a yi amfani da shi a cikin ƙasar kuma a sayar da shi wa ƙasashe. Ba shakka wannan kamfani yana da muhimmanci sosai, amma a ɓangare ɗaya kuma gwamnatin ta fi kowa sanin abin da take samu ta ma'aikatar ta CNPC. Haka zalika ta fi kowa sanin ta inda za ta cike guraben da take samu wannan kuɗaɗen domin tafiyar da mulkin ƙasa. Ba za mu ce ma gwamnati ga abin da ya fi dacewa ba, wato gwamnati ita uwa ce kuma mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Saboda haka ba za mu yi wani magana akan wannan al'amari ba ko akan abin da gwamnati ya kamata ta yi. Wato gwamnati ita take da masaniya akan duka abin da yake wakana, kuma ta yi sanin yadda ya dace a tafiyar da al'amarin. Mu dai bisa shawara muna ci gaba da tura saƙonmu ga gwamnatin ta ci gaba da taka tsantsan da duk wasu ma'aikata ko kuma wasu kamfanoni, musamman ma kamfanonin ƙasashen waje wanda suke da sansani a cikin ƙasa. Wato a ringa yi duk sannu a sannu ba don komai ba domin a ga an waye gari duk wannan kamfanonin sun fice daga cikin ƙasar, ya kasance duk kamfanonin cikin gida ne suke aiki a cikin ƙasar. Wato wata matsala ko kuma wani al'amari sai naka, naka sai naka. Inda a lokacin da aka kafa wannan kamfanonin an yi yadda ya kamata ko kuma sun shimfiɗa dokoki kamar yadda gwamnatin take shimfiɗawa a halin yanzu, da ba shakka a halin yanzu muna da ƙwararrun ma'aikata wanda za su iya jagorantar kamfanin ko da an rihe. To kun ga sanadiyar sanya mutanenmu a gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Ina so ai partagen wannan bidiyo, ai like din wannan bidiyon ya yawo sosai. Shawara ce ga gwamnatin Niger kuma ba umarni ba. Kowa ya gani wanga kwanan ga biyu an tada jijiyoyin wuya tsakanin ƙasar Niger da ƙasar China. To mu shawara ce muke bayarwa, ba umarni ba. Abin da kira na ga gwamnatin Niger, ya kamata gwamnatin Niger su hau tabulin sulhu tsakaninsu da ƙasar China. Saboda wannan lokaci da muke ba lokaci ba ne na gwamnati ta ɗauki ƙudurin cewa dole ala tilas sai an tsaye da wannan aiki na mai ba. Saboda in kun diba yanzu duniya ta samu ƙasar Nijar ido, ko ina duniya kallon ƙasar Nijar na ake yi. Wannan da suke yi, mu mun yarda da cewa abu ne wanda duk ɗan ƙasa yake alfahari da shi, na cewa duk wanda ya ce ba da mu ba, mu ce ba da shi ba, alhamdulillah. Amma kada ku manta da cewa kamfani na uranium yana ruhe, akwai kuma kamfanuka na zinariya da yawa waɗanda suke su ma suna liƙe. To idan aka ce shi ma wannan ɗin an kai ja in ja har aka kai ga a liƙe shi, wajen muna jin tsoron wajen da kuɗi za su shigo ƙasa, yadda za a wa ƙasa aiki. Yanda in kun diba yanzu muna tsakan waɗa ne da 'yan ta'adda kala-kala, da 'yan ta'adda farare da baƙaƙe da na gida da na daji. Muna tsakan waɗa na da su. Waɗa ça coûte cher, waɗa tana cin kuɗi, duk ɗan ƙasa ya sani. Saboda 'yan ƙasar mu in suna lissafi sun san cewa kuɗin da Nijar ke samu da yawa a majority suna tahiya ne ta hanyar kayan yaƙi. To don haka wannan abin muke so kada a ba maƙiya wata dama, saboda idan yau suka ga hanyar shigo kuɗi ta rage ma ƙasa, kenan maƙiya za su ƙara hitowa su yi wata zanga-zanga, kamar su hito muna ta wata hanya yadda za su samun magoya bayan su, su tallafa musu, a ce ai yanzu wanga halin da ake kuɗi ba su ga shigo ƙasa sosai. To wannan abin muke jin tsoron shi, tunda Allah ya sa wancan raffinerie na Dosso ba ya fara aiki ba ne, balle a ce za a ci gaba da sai da mai a cikin ƙasa ko kuma za a ci gaba da sai da mai a ƙasashe makwabta ba. Mu dai kiran da muke yi, ko da Allah ya sa wancan na aiki, kiran da muke gwamnatin Niger, wannan ɗanyen mai da ake hita da shi, su je su zamna tabulin sulhu tsakaninsu da ƙasar China. A yi duk hanyar da za a bi a gyara, ba cikin ɓacin rai ba, ba cikin kuma an kai ga wajen ruhe wurin aikin ba. Saboda jama'a, an ce in hannu ya ɗoi sai mai shi, in hannu ya ɗoi sai mai shi. Wallahi duk yanda muka yi, duk yanda muka yi, ƙasar nan wallahi ita ce gare mu. Idan ƙasar nan ta lalace, wallahi tamu ce. Idan ta gyaru kuma tamu ce. Da haka kira gare mu gwamnatin Nijar, har yanzu su ƙara dogon tunani, su ƙara dogon tunani. Ba mu san abin da sun ka hanga ba, mu abin da mun ka hanga na muka faɗi. Kenan ba mu da wani umarnin da za mu yankewa, shawara ce. Allah Ubangiji kuma ya sa mu dace. Yan uwa, salamu alaikum.